Mara jama'a, Freedom Radio mita 99.5 a zango na FM, ƙarfe 7 saura minti 16. Ko wani lokaci dai daga yanzu Kamilu Sami zuwa ciki zai shigo a cikin shirin nan na ilimi zamantakewa.
Jamila Abdullahi ce tare da Kamilu Saminu Zawa ciki a cikin wani sabon shirin na ilimi zamantakewa. Shirin da yake zaburar da matasa akan neman ilimi tare da neman sana'a don dogaro da kai. Ilimi zamantakewa kashi na 16.
To haka yake Jamila, shirin ilimi zamantakewa manufar tsara shi dama ita ce waye da kan matasa domin nusar da su akan abubuwan da ya kamata su yi masu kyau da kuma gujewa miyagun ayyuka da shawarar ɓata gari da bara gurbi. A yau ma muna tafe da fannin mu na tsokaci, inda kuma daga bisani za mu kama wasan kwaikwayon mu akan mahimmancin taimakon juna mai taken taimakekeniya. Sai ku biyo mu domin jin yadda za ta kaya. Yanzu lokaci ne za mu yi fannin mu na tsokaci. A yau a tsokacin mu za mu yi bayani ne akan na'urar nan da makafi ke amfani ita domin yin rubutu ko karatu, wacce aka fi sani da Braille machine. Waye ne ƙirƙiri na'urar Braille machine? Menene aikinta? Kuma su waye suke amfani da ita? An haifi mai ƙirƙirar na'urar Braille machine, wato Louis Braille, a shekara ta 1809 a ƙasar Faransa, kuma ya gamu da lalurar ido, wato makanta, a sakamakon hatsari da haɗa da shi a lokacin yana shekaru 3 rak a duniya. Louis Braille mutum ne mai fasaha da kuma ƙwazo. Hakan ce ta bashi damar lokacin da ya cika shekaru 10 da haihuwa ya shiga makarantar matasa masu fama da lalurar gani, wato Royal Institute for Blind Youth Paris, da ke birnin Paris a ƙasar ta Faransa. Louis Braille ya shiga wannan makaranta ne da zummar ya koyi karatu da rubutu. To amma Braille ya yi rashin sa'a ta yadda ya tarar da makarantar babu cikakkun kayan aikin koyar karatun da kuma rubutu. Wannan ta sa Braille ya rinka amfani da wata tsohuwar hanya da wani jami'in soja na ƙasar ya ƙirƙira domin aika saƙonni a cikin dare ga sojojin ƙasar Faransa yayin da suke bakin daga. Haka da ya dinga bi yana sarrafa wannan hanya. A lokacin da ya cika shekaru 13 a duniya, Louis Braille ya sauya fasalin wannan na'ura da Babiya ya ƙirƙira, inda ya maida ita mai ɗigo shida. To ita wannan na'ura ta Braille machine, daga wani lokacin ne a shekara ta 15 da haihuwar Braille a duniya ya ƙara ƙarfin wannan fasaha tasa, inda kuma ya samu nasara har ma ƙasar Faransa ta karɓi wannan na'ura a matsayin abin da koyar da makafi da ita a shekara ta 1854. Su kuma ƙasashen nahiyar Turai sun fara cin gajiyar na'urar ta Braille machine a shekara ta 1932. Louis Braille ya ƙara ƙirƙirar wata na'urar keken rubutu, wato typewriter, wacce ake kira da suna rapidography, kuma masu lalurar ido makafi da masu gani dukkaninsu za su iya karanta abin da aka rubuta da wannan na'ura ta rapidography wacce Louis Braille ya ƙirƙira. Dangane da kayan aikin da ake amfani a wajen yin aiki da Braille machine, kowane irin abin rubutu ko abin buga takardu da ake amfani da shi a wajen yin printing a duniya, to na'urar Braille machine tana amfani da shi, kama daga kan takardu da kuma inkin da ake amfani da shi, wato tawada, dukkaninsu iri ɗaya ne ake amfani da su a aikin Braille machine. To su waye suke cin gajiyar na'urar Braille machine? A yau ba sai gobe ba, makafi ne suka fi cin more na'urar Braille machine. To sai dai masu idon ma ana iya buga saƙonni da na'urar ta Braille machine, sannan a haɗa ta da kwamfuta wata ake kira da Braille computer ta fitar da saƙo wanda kowa zai iya karantawa. A halin yanzu idan ka je makarantun koyar da ilimi na musamman kuma ka ziyarci sashen koyar da makafi, za ka yi tsinkaye da wannan na'ura ta Braille machine. To wani ita ce gudunmawar da makaho ɗan ƙasar Faransa Louis Braille ya bayar don ci gaban al'ummar duniya baki ɗaya. Shin abin tambaya a nan gurin, matasan Afirka musamman na Najeriya, ku dubi irin waccan gudunmawa da makaho Louis Braille ya bayar ma game da lalurar makanta ne tana shekara 3 rak a duniya. Ku a yau wani ƙoƙari kuke yi domin ƙirƙirar wani abu da zai agaza wajen ci gaban rayuwa a duniya? In ba ku shirya ba, abu ne mai kyau mu tashi tsaye mu farga domin neman ilimi da kuma ƙoƙarin ƙirƙirar wani abu da zai taimaka wa mutane a ayyukansu na yau da kullum.
Madalla, yanzu kuma lokaci da zan bar ku da abokiyar aiki na Jamila Abdullahi Macika domin jin abu na gaba.
Masu saurare, yanzu kuma za mu kawo muku wasan kwaikwayonmu mai taken taimakekeniya. A yi saurare lafiya.
Zamantakewa, operation da ba a yi ana ganin cuta sai ta kashe ka. Ilimi zamantakewa.
Ikon Allah, ni Alhaji Abdullahi, gani girma ya zo, ga tarin 'ya'ya a gabana, gani ba ni da iko. Ga yaran nan kullum in sun tashi suna ganin 'ya'yan makwabta suna tafiya makaranta, amma ban da nawa. Ni ma na damu da su karatun nan, domin ni ma ƙarancinsa yana addabata.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Alhaji Isa?
Alhaji Audu.
Na'am.
Na sha gaya maka, dan Allah dan Annabi, ka dinga ƙoƙari kana kiyaye zuciyarka da ɗaukan wa'insu abu masu nauyi.
Kamar me fa?
Madalla Alhaji Audu. Zance ina jin ka da abin da kake faɗi. Kada ka manta Alhaji Audu. Allah ya haɗa mu tare da kai. Da kana da shi, yanzu kuma Allah ya jarabce ka. To ka kadarta cewar tunda muna tare, duk wata larurarka mun yi, ni ne alkawari zan rungumi kaɗan daga cikin ainihin larurarka. Misali kake magana akan 'ya'yanka, dan ba za ka iya biya musu makaranta ba, to ka turo mun su gurina, zan haɗa su da yaran gurina su ci gaba da zuwa makaranta, zan ci gaba da biya musu.
Ikon Allah.
Saboda ka dan Allah dan Annabi ka dinga ƙoƙari kana wanke zuciyarka, tunda Allah ya haɗa mu ana tare babu damuwa.
To, shi dama zaman tare haka yake, kuma dukkanin wanda ya kula da 'ya'yan wani, Allah zai kula da 'ya'yansa.
Alhaji Abdullahi, haba.
Alhaji Sadau, suna na yanzu Audu. Da nake Alhaji Abdullahi.
Ai kana nan a yanda kake kuma baka canja ba. Shi lamari na rayuwar nan fa duk abin da ya faru da kai kaddara ne, ko ba haka ba?
Haka yake.
Da mu da kai mun zama ɗaya, akwai taimakekeniya tsakaninmu da kai. Don haka duk wani abu da yake faruwa ya kamata ka sanar da mu. Mu ma kuma a shirye muke mu ga an tafi tare an taimaki juna. Ko ba haka ba?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Wai wani abin alheri ake shukawa ne babu ni a ciki?
Magana ce ta ‘ya'yana, na rasa yadda za a yi karatu, su kuma yaran suna son su je makaranta.
Na'am.
Ina cikin wasuwasi da zancen zuci sai Allah ya shigo da makwabcina.
Na'am.
Ya ce ya ji me nake faɗa.
Na'am.
Ya ɗauki ɗawainiyar karatun ‘ya'yana. Shi ma Alhaji Sadau ya zo ya same mu, ya ce ai tare aka taso, bai kamata a ce su ‘ya'yansa suna zuwa makaranta ni na ba sa zuwa ba. Shi ma zai ba da gudunmawa. To wannan shine abin da ake tattaunawa, ka zo ka same mu.
Wato a gaskiya na ji daɗin wannan al'amari. Kuma wannan shine abin da ake buƙata a cikin al'umma. Abin da nake so, Alhaji Audu.
Na'am.
Wato shi kasan lamarin yau da gobe.
Na'am.
Sai Allah.
Ikon Allah.
Idan ba za ka samu damuwa ba.
To.
In za ka iya zama a shaguna na siminti.
Na'am.
Don a dinga ɗan samun ɗan wani abu da za a shiga da shi gida.
Na'am.
Na cefa ne.
Na'am.
To sai dai kuma akwai abu guda ɗaya. Kasan yaro na ya riga ya gama makaranta.
To.
Shi na ɗauko na sa shi manajan wajen.
Na'am.
Idan ka ga za ka iya zama a ƙarshensa, to shikenan, wannan ba wani abu bane.
Masha Allah, alhamdulillah.
To, na gode da wannan zamantakewa da ta haifar da wannan. Ni a yau na ga bambanci, domin duk kunje kun yi ilimi, ni nake da ƙarancin ilimi. Kuma ga abin da ilimin ya amfanar da ni, ni ma da a ce na yi ilimin nan na samu sutura, da na amfanar da wani. Amma duk da haka ba ta ɓaci ba. Zama a ƙarƙashin ɗanka ba zai zame min matsala ba, tunda dai yana da ilimi, kuma na tabbatar ilimi ya koya masa girmama na gaba. Na gode.
Wani alhamdulillah, Allah saka alkhairi.
Alhamdulillah.
Kuma kai ma din ai kana da ilimin zamantakewa.
Kwarai kuwa. An yi gogayya.
Ai gogayya. Wannan ba haka ne.
Wasan kwaikwayonmu na yau kenan kuka saurara mai taken taimakekeniya. Kun ji yadda rayuwar Alhaji Abdu ta kasance da kuma yadda abokai suka taimaka masa sakamakon kyakkyawar zamantakewar da ke tsakaninsu. Domin shi ilimi zamantakewa ne kuma mabuɗi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimin kimiyya a rayuwa, ilimin fasaha a rayuwa, ilimin giza-gizan rayuwa, ilimin shugabanci a rayuwa, ilimin noma a rayuwa, ilimin ma'amala a rayuwa, ilimin siyasar rayuwa, ilimin bin doka a rayuwa, shi ya kamata a rayuwa. In kai ilimi ne za ka gane duka ra'ayin kanka, ba jahilci balle a gane kanka juya ka, kuma za ka kiyaye shawarar bara bisa afakaka, kuma daga tafiyarka za ka yi ta a kanka akan doka. In an bincike ka a rayuwa ba za a ga gyara ba. In kai ilimi kai taimako don amfanin kowa, ka sani ka sanar shi ne daidai kuma shi ne dacewa.
Da wannan hira da muka kammala da Mas'ud muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan mako. Sai ku tara a gaba domin jin wani sabon shirin.
Muna kira ga 'yan uwa matasa da sauran masu sauraro. Za ku iya samun mu ta shafukan sada zumunci kamar haka. Ku yi liking ɗinmu a shafin Facebook Ilimi Zamantakewa ko @IlimiZamantakewa a shafin Twitter. Za kuma ku iya samun mu a shafin YouTube Ilimi Zamantakewa. Haka kuma za ku iya saduwa da mu a WhatsApp a lamba kamar haka: 08098438488, wato 08098438488. Kuma za ku iya aiko da saƙonninku ta wannan lamba, ba kira ake ba. Don bayyana ra'ayoyinku za ku iya samun mu a imel a ilimizamantakewa@gmail.com. Ga masu amfani da Mac za ku iya sauraron mu a Ilimi Zamantakewa iTunes. Domin sauraron mu kai tsaye ta yanar gizo sai ku same mu a freedomradionig.com ko kuma ku saurare mu a www.dandalintallafawamatasa.ning.com ko a www.itmm-iyantama.com.
Zamantakewa hasken rayuwar kowa, in ba ilimi ba ɗan adam ba za ya ji daɗi ba.
Technology ya zo, ilimi na fasaha jari ne.
Ilimi zamantakewa.
Kimiyya da fasaha yaɗuwa take alkhairi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi a ɓangaren shugabanci shi ma hujja ne.
Ilimi zamantakewa.
Zamantakewa ma'amala san juna ilimi ne.
Ilimi zamantakewa.
Ilimi na kasuwanci kana ga da ɗakin baccinka.
Ilimi zamantakewa.
Wannan shiri na Ilimi Zamantakewa da ni Kamilu Saminu zuwa ciki nake gabatarwa da taimakon abokiyar aiki
Jamila Abdullahi Macika.
Kamfanin Iyan Tama Multimedia da ke kan titin Sharaɗa Kano su ne suka shirya, suka tsara, suka kuma ɗauki nauyin kawo muku.
Ilimi zamantakewa.
Mu haɗu a mako na gaba